أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayaka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ci gaba da karatunmu a cikin littafin wato Sa'adatul Anam bi Aqwali Shaykh Islam Maulana Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Har yanzu muna cikin khutuba na farko, yadda karatunmu a wancan karo muka tsaya a faɗin Shehu cewan dukkan wani ɗan adam da ya zama na bai da hankali, bai san komai ba sai abin da ya shafi sha'awarsa da kuma cikinsa, ya ce to wannan dabba ne, inhum illa kal an'ami bal hum adall, a cikin Suratul Furqan aya ta 44. Shehu ya ci gaba da cewa karatunmu na yau, fa yajibu qitalu, ya ce irin waɗannan mutane ya wajaba a yaƙe su, wa qatlihim, wani lokaci ma ya wajaba kashe su. Faman lam yatadayyan bid-dini samawi, duk wani wanda baya addini da addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo daga wajen Ubangiji, albaki, wanda addinin nan shine wanzaje, annasikhi ghairil mansukhi, wanda addinin shi yake share duk wasu addinai, shi kuma ba wani addinin da zai share shi, wa huwa islam, wannan addinin shine musulunci, fa huwa min jinsil an'am, wannan mutumin yana daga cikin jinsin dabbobi. Wa dalailu sidqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ayoyi da alamomi da hujjoji na gaskiyan manzo Allah cewa shi annabin Allah ne, takfi minha, ya isa daga waɗannan ayoyin, shari'atuhu, in ka kalli shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alqur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda har yau an kasa samun la mutum, la aljani, la koma wani irin halitta wanda zai kwaikwayi alqur'ani, an kasa samu. Wa ayatuhu, haka mu'jizozin manzo Allah waɗanda suke a mu'jizozi ne masu girma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar inshiqaqul qamari, kamar Isra'i da Mi'raji, kamar abin da ya shafi magana da dabbobi, kamar tadar da matattu ko wasu da duka annabi sallallahu alaihi wasallam, irin waɗannan abubuwa ayatu kenan. Haka wa baladu, haka in ka kalli garin da manzo Allah yake, shi kansa yana gwada maka gaskiyar risalarsa, garin Makka. Wa nasabu, haka in ka kalli nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mauliduhu, da gurin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko lokacin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nash'atuhu, haka in ka kalli rayuwar annabi, tasowarsa, wa nash'atuhu kan diyatul haqqi wa dahu. Wa kitabu, haka in ka kalli alqur'ani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ashabuhu, haka in ka kalli sahabban manzo Allah, duka suna gwada maka gaskiyar manzo Allah. Wannan yana gwada mana cewa tafiyar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da ɗariƙar Shehu Tijjani an gina ta ne akan girmama sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu, dukkan sahabban manzo Allah radiyallahu anhum wa radu an. Shehu ya ce girmama sahabban manzo Allah yana gwada girman addinin annabi, yana gwada girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ummatuhu, haka al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne al'umma manzo Allah, mu ne mafi alkhairin al'umma da Allah ya fitar daga cikin dukkan halittu. Zaka samu sauran annabawa gaba ɗaya mu ne a cikin littattafansu Allah yake kiran mu da as-salihuna, wato salihai, al'umman manzo Allah. To annabawa zaka ga irin su Annabi Ibrahim, Annabi Yusuf, Annabi Isa, dukkan annabawa, Nuh da sauransu gaba ɗayansu, idan sun yi addu'a, ƙarshen addu'ansu za su dinga faɗa: Allah wa alhiqni bis salihina, Allah ka haɗa ni da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wal ulama'u, ga malamai da suke cikin addinin manzo Allah, wanda babu wani addini da yake da malamai irin al'umman manzo Allah. Wal awliya, ga waliyai, was salihin, ga salihai. Wa mu'jizatu, ga mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa karamati, ga karamomin waliyan nan. Wa halum majarra, Shehu ya ce kai sakilin zamun lissafin ka dai kai ta kawowa abubuwa masu yawan gaske, waɗanda waɗannan abubuwa ba a samun su a kowane addini sai addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke gwada gaskiyan annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah ne daga Allah. Wa ma siwa dinihi al mahfuz, duk wani addinin da ba addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da khalahu tahrif, zaka samu coge da juye-juye ya shiga cikin wannan addinin. Wa tabdil, zaka samu canje-canje sun shiga cikin wannan addinin, qabla an yansakh, tun kafin a zo a goge shi. Wa shay'ul mansukh ka ghairil mashru'i aslan, duk abin da kuma ya zama na an goge shi, to ai dama ya zama to kaman ba a shar'anta shi ba. Me yasa?
Yanzu za ka samu ba za mu yi kiristanci ba, ba za mu yi yahudanci ba, saboda me? Tarifi ya shiga cikinsu, an jujjuya su. To abinda duk aka juya shi kuma kaman an goge shari'ar da take cikinsa ne. Sai sa babu wani addini da yake ƙa'imi yanzu wanda yake tsayayye in ba addinin musulunci ba. Wawwa, walhamdulillahi ala hifzi shar'ina. Shehu ya ce mun gode wa Allah ta yadda Allah ya kiyaye mana wannan shari'a namu, da faɗinsa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka saukar da alqur'ani kuma mu ne za mu kiyaye alqur'ani, zai zamanto babu abin da zai same shi na tarifi, na canji. Dama daga cikin sufofin al'umman manzo Allah, kamar yadda ya zo a cikin attaura, an sufanta mu al'umman manzo Allah ka ce wa anajiluhum fi sudurihim, alqur'anin su yana kirazan su. Yau inda za a samu canjin wasali ɗaya a cikin alqur'ani, to ba zai kai awa 24 ba duniya za ta san an canza wasali ɗaya, kuma za a faɗakar cewa an canza wasali ɗaya cikin wannan alqur'anin. Kamar yadda an samu da yawa daga cikin kafirai sun yi ƙoƙarin su yi yunkurin su dinga canza wasu ɗan wasu ko wasu harufa, amma Allah bai ba su dama ba. Ɗigo ɗaya in sun canza, kafin awa 24 an gano, saboda girman alkur'ani. Shine Shehu ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ahbab, ya ku masoyanmu, al'a'izza, masu girma, inna alaina mas'uliyatan kubra. Shehu ya ce muna da wani babban hidima, babban wani aiki a kanmu. Wa alaina an natahammalaha bijiddin wa thabatin wa sabrin wa ikhlas. Wannan babban abu da yake kanmu dole mu ɗauke shi cikin ƙoƙari, cikin tabbatuwa, cikin haƙuri, cikin ikhlasi, wa siqatin billahi, da kuma yarda da Allah al-aliyyil azim alladhi qala, wanda Ubangiji yake cewa wa allahu alladhina amanu wa amilu salihati, allahu alladhina amanu wa amilu wa allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Cewan Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa, ya ce Allah ya yi alkawari wa waɗanda suka yi imani daga cikinku kuma suka yi aiki mai kyau, to la yastakhlifannahum fil ardi, Allah zai mai da su su ne khalifofinsa a bayan ƙasa, kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya sa khalifofi a bayan ƙasa kafin zuwan ku ya al'umman manzo Allah. To ma'ana in muna so mu zamanto khalifofin Allah, sai ya zama na mun yi aiki, mun yi ƙoƙari, mun tashi. Wannan yana gwada wayewa da habara da sakafa irin na Shehu Ibrahim. Saɓanin wasu daga cikin mutanen mu yawa ɗariƙa sun mai da ɗariƙa kawai sa babbar riga, riƙe carbi da sauransu, a je a ɗan samu waɗansu abubuwa, samun kuɗi a dawo. Ɗariƙa ba haka take ba. Ɗariƙa Shehu Ibrahim an kalli rayuwarsa, wayewa ne a ciki. Ya za a yi ka amfana, ka amfanar, ya za a yi ka zamanto sila na alkhairi wa musulmi da wanda ba musulmi ba. To wannan shine hadara. Idan mutum ya yi wannan, ƙasar da Allah ya ɗora mu a cikin ta ya zama na mun raya ta ta hanyar alkhairi, domin ita ce matsiyatul akhira, abin da za mu hau mu tafi lahira. To haka shi Ibrahim yake da irin wannan hadara, ya ce in mun yi aiki mai kyau mun kuma tabbatar da imanin mu, to Allah zai mai da mu khalifofinsa a bayan ƙasa. Sannan ya ce wa akhriju min qulubikum al-afinina allati afataini allataini sababata lana at-taqahhura wa sirna gutha'an ka gutha'i sayli. Shehu Ibrahim ya ce wa akhriju, yana yi wa muridansa bayani cewa ku fitar da dukkan waɗansu illoli guda biyu daga cikin zukatanku, waɗanda waɗannan abubuwan, ji Shehu Ibrahim, su ne suka samar mana da at-taqahqura, sabbabata lana at-taqahqura, suka jawo mana koma baya, wasirna gusa aka kusa isaili, muka zamanto kawai kaman karmami akan ruwa. Wa huma, waɗannan abubuwa guda biyu su ne hubbud duniya, san duniya, wa karahiyatul mauti, da ƙin mutuwa. Sai ya ce wa ma inda Allah khairul lil abrar. To fa idan kun tuna za ku ga abin da yake gurin Allah shi ya fi dacewa wa mutane waɗanda suke nagari gari. Wal insan, ɗan adam, la ya mutu qabla ajlihi. Shau ya ce ba zai taɓa mutuwa ba kafin lokacinsa, wala ya haya ba da hu bi halihi bi halin min al ahwali. Sannan kuma in lokacinsa ya zo, lokacinsa ya ƙare, ko sakan ɗaya ba zai ƙara ba, an riga an zana wannan. Ya ce to wala budda li hadhihi al mas'uliyya min ta'lim al auladi al-lugha al-arabiyya ba'da al-qur'ani. To wala budda, ya zama dole, li hadhihi al mas'uliyya, wa wannan nauyi da za mu ɗauka wa kanmu, min ta'limil auladi, mu koya wa yaranmu al-lughal arabiyya, yaren larabci, ba'da al-qur'ani, bayan al-qur'ani. Wannan shine bambancin mu da sauran waɗansu waɗanda suke wasu firak daban.
Su sukan ɗauka mutum zai iya karantar addini ba tare da yaren Larabci ba. Babu. Shehu ya ɗauka karantar yaren Larabci wani ɓangare ne daga cikin fahimtar al'umman manza addinin Annabi, saboda addinin na ya zo da yaren Larabci ne. To za ka ga mutum yanzu ana samu a wajen Izala, ka ga mutum yana ta da'awa, yana ta bullet a Larabci. In an mai magana, ai ni ba yare nake karantawa ba, sunna nake karantawa. Sunnan da yaren gidanku ta sauka? Ba da yaren gidanku ba ne, da yaren manzo Allah. Annabi kuma balarabe ne, Alqur'ani ba da Chinese ya sauka ba. Dole duk irin waɗannan abubuwan dole za a kiyaye. Shine shi yake cewa dole a koyar da Larabci ba da Alqur'ani, bayan an karantar da Alqur'ani. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin mizan gidan Shehu Ibrahim, wanda ta kai hatta waɗanda suke magotan Shehu Ibrahim ne, ba su san Shehu Ibrahim, yan Izala in sun tashi sukan yabe shi da cewa Shehu Ibrahim masanin Alkur'ani ne, masanin sunnar manzo Allah ne, bil'ara kuma masanin Larabci ne da gaske. Da haka zaka samu ba wani mutum ɗaya daga cikin yaran Shehu Ibrahim wanda ba wanda ya zamanto ƙwararre ba ne a yaren Larabci. Shehu Ibrahim ya ce, me yasa za mu koyi yaren Larabci? Ya ce li'annaha lughatul Qur'an, saboda yaren Larabci da shi Alqur'ani ya sauka, wa turjumanin din, da shi ne kuma yake fassara addinin da manzo Allah ya zo da shi. Wala budda min gharsi muhabbatil muslimina fi qulubihim, ya ce dole kuma a dasa wa yara san musulmai a cikin zuciyarsu. Allahu akbar. A das ba irin addini na bid'a wanda mutane Izala kawai kullun suna kallon wanda ba mu ba bid'a, mushriki. A Shehu ya ce in dai kai mabiyinsa ne, a dasa wa yara san musulmai a cikin zuciya. Duk yanda ka ga musulmi, ka tabbatar musulmi dan uwanka ne. Almuslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ƙara cewa almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga cutarwan hannunsa, daga cutarwan harcensa. Almuslimu akhul muslim la yahqiruhu wa la yadhlimuhu, musulmi dan uwan musulmi ne, baya walakanta dan uwansa musulmi, baya zaluntansa. Shehu ya ce bayan an dasa musu san musulmai, a dasa musu wa muhabbatil arabi, soyayyar Larabawa. Ka ji kana son Larabawa saboda manzo Allah balarabe ne. Faman ahabba al-araba, duk wanda ya so Larabawa, fa bi hubbihi sallallahu alaihi wasallam ahabbahu, saboda soyayyar da yake wa manzo Allah ne ya zama ne yana son Larabawa. Wa man abghadahum, duk wanda ya ki Larabawa, fa bi bughdihi sallallahu alaihi wasallam abghadahu, saboda yana kin manzo Allah ne yake kin Larabawa. Wa khususan, musamman in ji Shehu Ibrahim, ashurafa min ali baitihi tayyibin at-tahirin, musamman soyayya na waɗanda suke sharifai, alul baitin a ɗayibi, na waɗanda suke tsarkaka a tahirina. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa alal baiti wa yutahhirakum tadhira. Shehu yana maganan sharifai a nan. Shehu Ibrahim yana da matuƙar ta'alluki da sharifai kamar Maulan Shehu Tijjani. Jiyan nan nake samun labari daga cikin wani yake gaya mana cewa ga sai Kamilu yana da nake cewa Maulan Shehu Tijjani ta kai yanda yake ganin girman sharifai, 'ya'yansa na cikinsa sai ya musu wanki. Idan an ce, Shehu Tijjani, ya yaranka kana musu wanki? Ya ce ina musu wanki saboda jikokin Annabi ne, nema albarkansu. To haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kai yadda yake ganin girman sharifi. Shehu Ibrahim duk abu inda aka ce sharifi ya zo, Shehu Ibrahim komai nashi ba wannan sharifin yake. To amma ya tabbata cewa sharifi ne, ba irin sharifai yan cuwa-cuwa waɗanda ga su nan muna da su kwanan nan, su Adam Mina da sauransu, suna nan sai su fito kawai da sunan shariftaka, amma kuma ana cin mutuncin sabon manzo Allah. Wannan ƙarya ne, ba sharifi ba ne. To irin waɗannan ya kamata mu lura da su. To in dai mutum sharifi ne, jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to labudda girmama su wajibi ne akan kowa. Shehu Ibrahim shi ma sai gashi abin da ya faɗa, ga abin da Shehu ya faɗa. Sai ya ce bayan an girmama su, a lura ma tamassaku biddini was sunna, matuƙar sun yi riko da addinin manzo Allah, sun yi riko da sunnar manzo addini, sun yi riko da sunnar manzo Allah. Faman hadda an sabilihi, duk wanda ya kauce wa hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, falaysa min alihi, baya daga cikin iyalan gidan manzo Allah. Domin me? Za ga abin da yake faruwa kwanan nan, mu ba da misali, sarauniyar Ingila ta fito da kuma journalism da tabbatattun takardu na tarihi cewa tana da tsatso tsatsanta har jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma babu wanda yau zai fito ya ce sarauniyar Ingila ɗin nan gashi an tabbatar tana da dangantaka da Annabi na jini, babu wanda zai fito ya ce to dan sunanta sharifiya kawai ta kauce hanyar manzo Allah, mu bi ta da kaka. To waɗanda suke fitowa da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su sharifai ne, amma kuma su taɓa sahabban Annabi, su faɗa wa hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar cin mutunci da sauransu, waɗanda ya kamata a guje su.
Shine shi yake cewa ma tamassaku bid-dini was sunna wa illa falaysu min ali baitihi. Yace wala budda min itiyadi fi'lil khairati. Shehu ya ce mu sabarwa da kanmu aikata alkhairi, wa bugudul kufri, ya zama da mun sabarwa kanmu kin kafirci, wa sayyi'ati, mun sabarwa kanmu kin mummunan abubuwa, wa ahliha, da mu abota mummunan abubuwa, munanan aiki, wal ghairati lid-din, mu samarwa kanmu kishi da addini, ya zama muna son musulunci fiye da komai. Yace fa inna man lam yata'allam, domin duk wani wanda bai je ya nemi ilimi ba, yasiru imma'a, zai zamanto imma'a, ma'ana dan abi yarima a sha kiɗa. Imma'a shine Sayyidina Ali ya ce lastu bi imma'atin minar rijali. Sayyidina Ali yana cewa ni ba imma'a ba ne a cikin mutane, ma'ana in mutane sun ce wannan mai kyau ne sai in ce mai kyau ne, in sun ce mara kyau ne sai in ce mara kyau ne. A'a, Allah ya bani hankali, sai na tsaya na bambance mai kyau da mara kyau. In na ga abin nan mai kyau ne, ko da mutane sun saba, mai kyau na zan bi. In na ga abin nan mara kyau ne, ko da mutane sun ce mai kyau ne, zan bar nasu in ɗauki ra'ayina. Shine lastu bi imma. Shehu ya ce mutum ba zai zamanto imma'a ba. In ahsanan nasu, in mutane sun kyautata, a hasana, shi ma sai ya kyautata. Wa in asa'u, in sun bata aikin su, a sa'a, shi ma sai ya bata aikin sa, ma'ahum, tare da su. Wa binuril ilmi wal yaqini, ta hanyar hasken ilimi da yaqini ne, ya khurujul insanu min at-taba'iyya, mutum zai fita daga cikin yan bin a yarima a sha kiɗa. In ahsanan nasu ahsana ma'ahum, in mutane sun yi mai kyau, shi ma ya kyau mai kyau tare da su. Wa in asa'u, in sun yi abin nan, wato sun bata wani abu, ita na bai isa'atihim, sai ya zamana kuma ya nisanci wannan saba wanda suka yi in yana da ilimi. Yace wa qad yakunu ihmalul waladi sababun linqita'i nasabihi, zai iya yiwuwa wofantar da yaro sababi ne na inqida'in nasabarsa. Fa innal aulada salihina, domin fa inna aulada salihina, domin yaran mutane na gari, mutanen da suka zo bayan Allah ne suka haifi 'ya'ya salihuna, su ma 'ya'yan nasu za su zamanto salihai. In aslahu al'amala, in 'ya'yan ya zamana sun aikata aiki mai kyau bayan iyayensu. Wa illa, idan ya zamana 'ya'ya ba su yi aiki mai kyau ba, ko da iyayensu na gari ne, falaisu bi auladihim, to waɗannan 'ya'yan ba 'ya'yan mutanen kirkin nan ba ne. Haka kawai Shehu ya faɗa, ya ce bi dalilin, saboda dalilin faɗin Allah, ƙala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Allah ya ce ya Nuhu, wannan yaron naka bayi daga cikin iyalanka, saboda wannan baya aiki mai kyau kuma ba tsoro ne mai kyau ba. Allah dan annabi Nuhu, Allah ya wurgar da shi, ya ki haɗa shi da annabi Nuhu saboda ya ƙi ya aiki mai kyau. Aya ta 46 cikin Hud. Ya ce wa hadha fi haqqi Kan'ana ibn Nuh min sulbi. Ya ce to wannan a haƙƙin dan annabi Nuhu ne fa Kan'ana. Fa na'udhu billahi min an nakuna min al-jahilin. Shi ya ce muna roƙon Allah ya sa kar mu zamanto daga cikin jahilai. To wannan ita ce nukuda ta huɗu. Nukuda ta biyar a gurguje, Shehu ya ce inni ujaddidu lakum wasiyati, to har yanzu dai ina jaddada muku wasiyata, bil jiddi, ku yi ta yin ƙoƙari, wal ijtihadi, da yin ijtihadi, fil muhafazati alal fara'idi, ku dinga kiyaye al fara'id, duk wani abu na farilla, Allahu akbar, was sunani, da sunnoni, wal adabi, da ladduba, wal azkari, da zikirai, wal auradi, da wuridai. Fa innahu kathura al iradu anillahi, domin yau ɗin nan na ga bijirewa Allah da juyawa al'amarin Allah baya yayi yawa, wal gaflati, rafkanuwa ta yi yawa tsakanin mutane, an zikiri, gabarin ambatan Allah, tashagulan waqtifa'an bi qutil ashbahi an qutil arwahi, mutane sun zaɓi kawai su gamsar da cikinsu maimakon su gamsar da ruhinsu. To a duba yadda Shehu Ibrahim yake magana a nan, cewa a riƙe farillai, sunnoni, azkarai, auradai, shi dai ya fita. Duk wani wanda zai zo yi wani abu sabanin wannan abin da Shehu Ibrahim ya faɗa, to shi ya juyo wa kansa. Kamar tun da gashi a nan ma a sama bayanin da yake cewa ko ɗa ne ko mutum nagari ne ya haifi ɗa, ɗan ya zama na gashi ɗansa ne, amma ya zama na bai bi aikin, bai aiki irin aikin babansa ba. Shehu Ibrahim ya ce ba ruwan baban da ɗan, saboda ga dalilin faɗin Allah na ɗan annabi Nuhu, innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. To kaga ashe bil ahara ya zama na cewa in muridi ya aikata wani abu sabanin aikin shehinsa, ya zama na muridin shi kadai ya jiyo, mai yamal su al wanda ya shi za a yi wa. To wannan shine maganar Shehu Ibrahim, ya ce fala sharafa lil insani wala kamala, babu wani ɗaukaka wa ɗan adam da zai samu, Babu wata cika da ɗan adam zai samu illa bi dhikrihi lillahi, sai yawan ambatan Allah. Adh-dhikru khairu anisin tasrihu bihi wa huwa alladhi bi ku'usil hubbi yusqika. Yace iz huwa al-hablu alladhi yasilu bayna al-abdi wa bayna rabbih, saboda zikiri shine igiyar da take sada tsakanin bawa da ubangijinsa. Wa qad rafadu suhbata as-salihin wal mashayikh wal awliya wal atqiya. Yace dukkan waɗannan zaka samu waɗanda ba sa yin zikiri, zaka ga sun ƙi su aboci salihan mutane ne da shehunai da waliyai da bayin Allah masu tsoron Allah. Yace wa ana ara ayyuhal ahbab, ni kuma ina gani ya ku masoyana, anna man tamassaka bil auradi, duk wanda ya riko da wuridin nan namu na ɗariƙa, ishtagala bi zikrillahi azza wa jalla, zaka samu ya shagalta da zikirin Allah madaukakin sarki, wa muhabbati awliyaihi, ya shagalta da soyayyen san waliyansa almuqarrabina wanda Allah ya kusantar da su. Wa man rafada al-awrada, duk wanda kuma ya juyawa auradan nan namu na ɗariƙa baya, taraka zikrallahi, zaka same shi baya yin zikirin Allah. Kuma wannan mu Allah ya gani, mu shaida ne, duk wani wanda baya ɗariƙan nan, dukkan wani abu na alheri yan izala sun yanke shi daga jikin jama'a. Mutum ne zai je yi sallah, yana yin sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, yana yi kawai sai ya tashi ya fita. Wuridin da ake yi bayan sallan ma ya baya yi. Me yasa? Dalili, Ibnu Taymiyya ya ce musu ai wuridan da manzo Allah yake yi dubura kulli salatin ɗin nan, dubura kulli salatin ɗin nan ana nufin kafin a yi sallama, dan haka bayan sallah ba wani wuridi, sai mutum ya tashi ya tafi. Kuma abun mamaki, in ma wuridan ana yin su a cikin sallah ne, irin sallolin da suke yi yau yana gwada maka cewa ba su karanta wuridan ko da a cikin sallah ne. To kaga wannan wani irin bala'i ne ya samu mutane. Mutum na yin sallah, assalamu alaikum, assalamu alaikum, kawai ka tashi ka tafi, baka da buƙata a gurin Allah, baka da komai, daga assalamu alaikum sai ka tashi ka tafi. To Shehu Ibrahim shine yake magana, yake cewa man rafada al-awrad taraka dhikrallahi wa ada awliya Allah. Allahu akbar. Yace zaka same shi kuma yana gaba da waliyan Allah. Sun bar zikiri suka kama gaba da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da sauran bayin Allah. Yace wa qad kharraja al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi wa rafa'ahu, har ya daga hadisin zuwa ga manzo Allah, hadisi marfu'i, cewan Allah yana faɗa a cikin hadisul qudsi, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda yayi gaba da waliyina, Allah ya ce to ya shirya, na shirya kugen, na buge kugen, na buga kugen yaƙi ni da shi. Yace wa ali bil auradi, abin da nake nufi da wuridan nan al istighfar, su ne istighfari. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara was salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallam taslima. Wa dhikrullahi, sai yawan zikirin Allah, uzkurullaha dhikran kasira, ku ambaci Allah zikiri mai yawa. Haza ba'da ma tayassara min alqur'ani, wannan zai zo ne bayan abin da ya sauƙaƙa na alqur'ani mutum ya karanta shi, fa huwa afdalul awradi, qur'ani shine mafificin dukkan wuridai. To a nan ma yanda Shehu ya ce qur'ani fa huwa afdalul awradi, raddi ne wa mutane masu hassada kullun da suke cewa ɗariƙa, ‘yan ɗariƙa sun ce salatul fati ta fi alƙur'ani. Wanda mutum in zai je duba Bakara, zai duba Jawahirul Ma'ani daga farkon falle har zuwa ƙarshen falle, ba zai ga yadda aka kawo kalman afdalu salatul fati ta fi alƙur'ani ba. Wani irin bala'i ne wa wanda zai ce alƙur'ani? Kuma in aƙidar mu ce, ba wanda muke tsoro, za mu gaya wa kowa, amma da yake ba aƙidar mu ba ne, shikenan. Gashi yau yana cewa alqur'ani fa huwa afdalul awradi. To wasu auradu ne a baya? Ya ce maka al-istighfar was salatu ala nabi wa dhikrillah. Yace faman kaffarakum, duk wani mutumin da ya kafurta ku, aw badda'akum, ko ya ce muku yan bid'a saboda kun riƙe dariƙa, bi hadhihi al-a'mali, tare da kuna yin wannan aikin na istighfari, na salatin annabi, na la ilaha illallah. Shau ya ce fala taltafitu li kalamihi, kar ku juya ma ku kalli zancensa. Wa huwa alam bil mutadina, Allah ya san mafi shiriya a tsakanin ku da shi. Al'an'am. Yace fa inna hadhihi sunan, domin waɗannan sunnoni ne. Faman abakum bittiba'i sunnati, duk wanda ya aibanta ku saboda kuna bin sunnar manzo Allah, wadda annakum mubtadi'una, har yana rai cewa wai ku yan bid'a ne, ya ce fa indal mamati Tu'rafu tarikat, sai lokacin da mutum ya rasu ake sanin me ya bari. Mutum in ya rasu a lokacin da ake sanin me ya bari. To ba abin da za mu ce sai mun gode wa Allah, alhamdulillah. Za mu tsaya, mun tsaya akan nukuda daidai nukuda ta biyar, mun gama da ita biiznillah. Za mu tashi nukuda ta shida. Muna roƙo Allah, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, Allah ya biya wa al'umma manzo Allah buƙata, ya yi mana damuwa. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sallam tasliman kaseera. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, alhamdulillahi rabbil alamin.